Ta da kansa shine kawai, amma shi ma da kansa din yakan ce da isha al'atama, kamar yadda Laraba suke cewa al'atama. Kada a lazimci ataman dai kullum kullum har a manta isha'i. Wannan kenan. Fala tuhjaru wa yu'assiru alaiha ghairuha, kada a wato a ƙaurace wa sunan da Allah ya ambace ta da shi, a fifita wani sunan da ba Allah ya sa mata ba a kanta. Kama fa'alahu almutaakhiruna fi hijrani alfazi an-nusus, kamar yadda mutanen ƙarshe suke aikatawa akan ƙauracewa lafuzozi da suka zo daga cikin nassi. Wa isar al-mustalahati al-hadithati alaiha, kuma ya hana ne kada a fifita wato istilahi na kalmomi sababbi na zamani wato akan abin da shari'a ta ambaci wata ibada da shi. Kuma kamar yadda su wato mutanen ƙarshe suka yi, shine almutaakhirun, yana nufin mutanen zamani. Wa nasha bi sababi hadha min al-jahli wal fasadi ma Allahu bihi alim. Sababin haka aka samu jahilci da barna wanda Allah kaɗai ya baro kan sani. Wa hadha li muhafazatihi ala taqdimi ma qaddamahu Allah. Annabi ya koya mana wannan ne dan ya kiyaye abin da Allah ya gabatar mu gabatar da shi. Wa bada fil idi bis salati thumma nahra. Da ya zo sallar babbar sallah sai ya fara yin sallah, sannan sai ya yanka. Ya fara yin sallah sai yanka, saboda me? Saboda Allah ya ce fasalli li rabbika wanhar. Kaga da Allah ya zo a cikin ayar sai ya fara cewa kai sallah sannan sai kai yanka. So Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fifita ya fara yin sallah saboda Qur'ani ya fara ambatan sallah, sannan kuma sai yanka. Kuma sai ya zama sunna har yau har gobe, duk liman idan ya je sallar idi sai ya fara yin sallar idi sannan sai ya zo ya yi yanka, don fifita abinda Allah ya fara ambata a cikin Alkur'ani sannan kuma a biyo da na biyunsa. Wa bada fi a'dha'il wudu'i bil wajhi. Annabi da ya zo alwala da koya wa mutane alwala sai ya fara da fuska, summa ladaini, sannan hannaye guda biyu, summa ra'as, summa rijlain, sannan sai kai, sannan sai kafafuwa guda biyu. Saboda me? Saboda haka Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani: idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, ka gani, wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu. Yanda Qur'ani ya seto waɗannan gabbai, haka shi ma Annabi ya seta su wajen wanke su idan ya zo sallallahu alaihi wasallama alwalarsa. Sannan wajen zakatul fitri ya ce wa qaddama zakatul fitri ala salatul eid, sai da ya fara gabatar da bayar da zakatul fitri a azumi kenan kafin ya je sallar idi, saboda ai Allah ya ce qad aflaha man tazakka. Kaga sai fara magana akan zakatul fitri ake nufi anan. Wa zakara isma rabbih fa salla, kenan sai an bada zakatul fitri sannan a zo a yi sallah. Wa nadha'iruhu kathira, misalin irin waɗannan inji Ibn al-Qayyim suna da yawa ƙwarai da gaske. Duka wannan dan kiyayewa lafazi na shari'a ko kuma abin da Qur'ani yayi bayani. To sai fasali na gaba a wanda yana da yar alaka da fasalin da ya gabata. An ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kiyayewa lafazinsa da abin da yake furtawa, kuma in ya zo magana ma sai ya zaɓi lafazin da ya dace. Faslun sallallahu alaihi wasallam fi hadihi sallallahu alaihi wasallam fi hifdhil mantiqi wa ikhtiyar al alfazi. Ibn Qayyim zai kawo mana misalai da aka samu Annabi yana kiyayewa furucinsa, yana kiyayewa, sannan kuma yana zaɓen lafazi da zai faɗa. Kai ma in za ka yi magana, kai ƙoƙari ka rinka kiyaye furucinka. Yawwa, wai Bahaushe ya ce wai baki shi ke yanka wuya. Sau da yawa wani lokacin za ka nufaci alheri, amma in baka gyara lafazinka ba sai wannan alherin ya zama sharri, saboda za ka iya faɗan wata kalma su fassara ta da abu kaza kake nufi, alhali kai kuma abu kaza kake nufi. So mu kiyaye bakinmu in za mu yi magana, mu san lafazin da za mu faɗa Kuma mu san wato ainihin furucin da za mu furta. Ka gaya wa ɗan uwanka magana da zai ji daɗi, kar ka gaya masa magana da ransa zai ɓaci, in dai ba wato a mauƙifi ne na raddi ko mayar da martani akan wani abu da aka yi ba. So ya kamata mu yi koyi da Annabi akan waɗannan. Yanzu zai kawo mana misalai na ban mamaki ƙwarai da gaske, yanda ya yi ta caccanja sunannaki, ya ta gyara lafuza don a nuna mana Annabi ne akan komai, alaihi salatu wassalam. كان يتخير في خطابه ويختار لأمته أحسن الألفاظ وأبعدها من ألفاظ أهل الجفاء والفحش. Annabi sallallahu alaihi wasallam a shiryarsa yana zaɓa in zai yi magana, yana zaɓar wa al'ummarsa mafi kyawun lafuza, kuma lafuzan da suka fi nisantar wato ahlul jafa'i wal fuhsh, masu jafa'i, wauta da kuma alfasha. Baya yadda ya lafazta lafazin da zai yi daidai da 'yan jafa'i wanda za su yi maka abin da zai bakanta maka rai ko alfasha. Shi yasa suka ce falam yakun fahishan wala mutafahishan wala sakhaban wala fazza. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ba mutum ne mai alfasha ba, ba kuma mutum ne mai furta alfasha ba. In an ce almutafahish, shine wanda yake wuce gona da iri wajen faɗin maganar da take mummuna, wanda yake takallufi ya faɗi magana ta alfasha. Annabi baya yi. Shi ba fahishi ba ne, ba kuma mutafahishi ba ne, ba mutum ne mai hayaniya ba, mai ɗaga murya, sakhab bil aswaq, baya yi, alayhi salatu wassalam, mai hayaniya, kuma wato ba mutum ne mai ainihin wato kakkausan mu'amala ba. Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Annabi ba ɗabi'arsa ba ne wannan. Duka ana gaya mana ne don mu yi koyi da shi, don ya zamanto abun koyi a cikin mu'amalarsa, abun koyi a cikin maganarsa, abun koyi a cikin furucinsa, sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya more da rayuwa a cikin mutane shine wanda Allah ya taimake shi ya koyi da Annabi hatta a cikin mantikinsa, hatta a cikin furucinsa. Wa kana yakrahu an yusta'mala al-lafdhu sharifi fi haqqi man laysa kadhalik. Annabi baya so a rinka amfani da lafazi, maɗaukakin lafazi akan kaskantaccen mutum. Kada ya ƙarya, wanda ba shi ba a ce shi ne, kamar yadda mawaƙa suke, su zo su yi ta bunka ka suna ɗora ka, kuma kai ka san ƙarya ke, su ma sun san ƙarya suke. To Annabi baya wannan, a ta gaya wa mutum abin da ba haka ba ne. 'Yan zuga, ka san akwai 'yan zuga, su ta loda ka, kai kuma kana ta ɗiban iska, ka ɗauka cewa haka kake, kuma ba haka kake ba. So ka gaya wa mutum lafazin da ya dace da shi. Kuma irin waɗannan, akramakallahu, magana ta gaskiya, mu yi wa kanmu adalci. Yanzu hatta malamai da suke karantawa ko suke wa'azi, sai mutum ya je wa'azi a ta faɗan wasu abubuwa a kansa wanda shi ya san ba haka yake ba, kuma ya zauna ya ji daɗi. So wannan kuskure na farko su ne mutanen da suke wa malamai bambaɗanci. Dan mutum ya zo ko wa'azi ko ya zo zai yi karatu ko za a yi wata lakca, a ce kaza ne shi, kaza ne shi, kaza ne, a faɗi abin da kai haka kake da wanda ba haka kake ba. Irin wannan galiban wato kamar wuƙa ake miƙa mutum yake yanka kansa. Dan da darar ka ji ka hau wannan yabon da aka yi maka, kana ji ka hau, to sai su rugurguje maka niyyarka da abin da za ka yi gaba ɗaya. Allah cire wa albarka a cikin maganarka. So wannan ya kamata gaskiya masu gabatar da irin MCs kenan, waɗanda suke gabatar da abubuwa ko a tarurruka ko a nan, ko akan malami ko akan ɗan siyasa ko akan ɗan wani abu, to a rinka faɗan abin da ke shine daidai. Wannan in ma mutum ya yarda a faɗi daidai ɗin a kansa kenan. Faɗan mutum, yaban mutum a gabansa, Annabi ya hana wannan, alaihi salatu wassalam, wanda ya kamata mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Ana ba da labari wani malami an je wa'azi, aka yabe shi, aka yabe shi, aka yi kabbara, aka yi ta irin mai gabatarwa yana ta faɗa, yana ta faɗa, ana ta kabbara. Sai da ya zo ya hau ya ce, ai mai gabatarwa ma ya ma manta ma, ai akwai kaza ma.
Wallahi tallahi, abun kunya, abun bakin ciki wallahi. Ai ya manta, ai a ciki da yake bayanin sa, ai bai ma faɗi kaza da kaza ɗinsa ba. Ai a shekara kaza ma ai sun yi kaza, shine yayi kaza, yayi kaza, ya daɗa lodawa, ya daɗa ƙara. Kaga wannan ya kamata tun a wani lokacin a ce malam sadaqallahu azim, kawai kai zaman ka. To me zai gaya mutane? Ai ya rugurguje duk abin da zai faɗa. Mumbarin wa'azi ba mumbarin siyasa ba ne. Ya kamata mutane su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah. Ikhlasin nan da kuke gani, wallahi magabatanmu tarerayarsa suke yi kar ya ɓare. Ɗan abu kaɗan mutum wallahi zai je zubar da ladansa gaba ɗaya bai sani ba. Kuma duk lokacin da Allah ya jarabe ka kana son yabon mutane, to ka shiga uku wallahi. Ai ƙwarai kuwa. Amma fa kar ku manta, ɗabi'ar mu ne muna son a yabe mu. Wannan ɗabi'ar mu ne, muna son a yabe mu. Ba wani wanda baya son yabo. To amma so ake ka yaƙi zuciyarka, ka yaƙi shaiɗan, ka gaya wa zuciyar ba ka so, kuma ba za ka yi dan an yabe ka ba, kuma ba kana yi ne dan a yabe ka ba. To wannan shine ka ci nasara a cikin ayyukanka gaba ɗaya. So amma mutum ya zo ya biya kuɗi ya je ce a yabe shi, ya biya fa ya je ya ce a yabe shi, a faɗi gaskiya da ƙarya a kansa, wannan ba ɗabi'ar annabi ba ne. Kun ji baya amfani da lafazi, maɗaukakin lafazi akan man laisa bidhalika, wanda ba haka yake ba. So dan Allah ka ji tsoron Allah. Duk lokacin da za ka yabi wani ɗan uwa ko wani mai matsayi, ka tabbatar ka faɗi kalmar da yake haka ka san shi, ba wai ta da ƙura a cika wuri ba. Za ku yi ku gama gaba ɗaya, Allah ya cire albarka a cikin abin, ya zama ihun banza da ƙona ruwan maƙogwaro, ga kuma tarin zunubi a ciki. Kuma bai kamata mutum mai addini ya zama ɗan bambaɗanci ba, ka zama kamar maroƙi, kana ta wani bambaɗanci. Wannan ba daidai ba ne wallahi. So ya kamata mu gyara, ya kamata mu kiyaye. Wa an yusta'mala al-lafdhu al-makruhu fi haqqi man laysa min ahlihi. Haka kuma baya so a yi amfani da lafazin da ba a so, mummunan lafazi, lafazi abin ki akan wanda ba wato mai aikata abin ki din ba ne. Kaga adalci kenan. Kada a loda mutum a kai shi inda bai je ba, kuma kada a rage masa darajarsa, a rage masa kimarsa. Yanzu misali, mutum ne ya san shi ba makaranci ba ne, shi ba mai ilimi ba ne, shi ba malami ba ne, amma an zo wani guri an ɗauki riga ta malinta an naɗa masa, ana ta yabansa, ai ana cewa ai kaza ne shi, ai kaza ne, har ma mutum ya iya buɗe baki fa, ba ma fa wani ya yabe shi ba fa, ya buɗe baki ya ce ba wanda ya fi shi ilimi. Yanzu a garin nan akwai malamai na bid'a da suke fitowa suna magana su ce ai duk ƙasar nan ba wanda ya kai su ilimi, su gaya wa ɗalibansu, kuma ɗaliban saboda tsabar ɗamsul basirati sai musu kabbara akan wannan. Wanda ya kamata a ce malam wallahi ya kamata ka ji tsoron Allah. Kuma alamar tabewa ne da rashin ikhlasi malami ya iya buɗe baki ya ce wai shi ya fi kowa ilimi. Ya aka yi kasan kowa ɗin? Dan Allah ko wanda ya san kowa? Duk wanda kuma kaga yana alfahari da ilimi, inda yana alfahari ya buɗe baki ya ce ai su su ne kaza, to sorry to him, wallahi ya nisanci ikhlasi kuma kowaye. So ku mabiya ku ji tsoron Allah. Idan an ga mutum ya kauce, a faɗakar da shi. Bai kamata ku bar jagoran ku ya halaka ba. A gabana wani malami yana magana wata rana ke cewa wallahi ko Ibnu Taymiyya ne ya zo sai ya karantar da shi. Bakin mutum fa, dan bakar mace da yake nan ƙasar ya rayu a nan, an san yarantarsa, an san mai ɗinsa, an san waye ɗinsa, kuma matsalar ma ya fito ma a layin yan bid'a ma, shirka shine, wane ne shine, duk bid'a shine, amma yana dukan ƙirji a taron jama'a yana cewa wallahi ko Ibnu Taymiyya ne wallahi sai ya karantar da shi. Kuma aka hada ihu aka yi kabbara Ibnu Taymiyya. To kaga wannan gaba ɗaya ya nuna ma bai ma san ina ilimi ya dosa ba. Duk mutum kai ko aljani ne wala bai sai alfahari ya faɗi wata magana akan Ibnu Taymiyya ba. Amma fa wanda ya yi karatu ne ya san waye Ibnu Taymiyya. Wanda bai yi ilimi ba, wanda bai je makaranta ba, wanda bai yi bincike ba, wanda baya karance karance ba, ra'ayi ba mamaki dan bai san Ibnu Taymiyya ba.
So ya kamata mu kiyaye tazkiyatun nafs. Mun karanta da ku anan, yaban kai da nuna ni mai tsarki ne ko ni nafuwa ne, wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Ina gaya muku wannan, na maimaitawa, ba mamaki Allah zai kai ka wani matsayi na ilimi ko wani matsayi na ƙwarewa akan wani abu. In abun duniya ne, harka ta duniya, ba ta ilimi na addini ba, wannan ba laifi don ka faɗa. Wataƙila kana neman kasuwa ne, ka ce duk garin nan ba wanda ya kai ka iya gyaran marsandi, wannan ba laifi ba ne, ba haramun ba ne. Ka ce duk garin nan ba wanda ya kai ka iya wato fenti, wannan ba laifi ba ne, tunda neman kasuwa kake yi. Ina fata ana fahimta. Wataƙila ƙarya kake, wataƙila da gaske kake yi, ko ba ka bane ba. Amma harka ta ilimin addini, a'a, kalla wallah, kalla wallah. Bari kun ba ku misali. Wata rana annabi Musa yana wa'azi alayhi salatu wassalam, sai wani ya tambaya cikin mabiya annabi Musa fa, ya ce man alamun nas, hadisin Imam al-Bukhari, waye ya fi kowa ilimi? Sai annabi Musa a iya saninsa, tunda shine annabi, ba shine malamin al'umma ba, ba shi aka aiko ba, a iya saninsa wannan al'ummar da yake tare da ita, tunda shine mai ba su umarni na Allah, shine mai cewa ayi ko kar ayi, sai ce ana. Annabi Musa sai ce ni ne. Wannan wani ne ya tambaya, sai ce ni ne. Mana alamun nan, sai ce ni ne. Sai Allah ya aiko masa ya ce bala abduna Khadir, bala akwai wani wanda ya fi ka ilimi, shine wani bawan mai suna Khadir. Yana ina? Yana nan a Majma'il Bahrain. Shine Allah ya ta kawo mana cikin Suratul Kahfi, ya ta tafiya, Allah ya ce ka je ka nemo ilimi. Wa idh qala Musa li fatahu la abrahu hatta ablugha majma' al-bahrain aw amdiya huquba, falamma balagha majma'a bainihima nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu fil bahri saraba. Suka yi tayi, suka yi tayi, suka yi tayi da guzurinsu da komai, sai da Allah ya sa annabi Musa ya je gudan wannan mutumin. Annabi ne, yana ganin shi annabi ne. Me yasa Allah ya masa wannan ladabi? Saboda ya ce shi ya fi kowa ilimi, kuma Allah ya nuna masa ɗin akwai wanda ya fi shi, kuma sai da ya ƙara masa ilimin. Wannan annabin Allah kenan. So a daina ƙarya, kuma ku daina ƙarya a karan kanku, ku daina yin ƙarya a kan wasu. Kuma ko malaminka ne, ko malaminka ne da yake karantar da kai, ka tsaya akan abin da ka sani a kansa, ka ce ni dai iya abin da na sani malam wane kaza. Amma ka ɗebo ƙarya ka lafka ka ce ai kaza ne, ai kaza ne. Akwai maganganu hatta a cikin malamai ahlus sunna din, akwai wasu da suke wuce gona da iri, ko mutum ya sha iska kurin ya je ya ce ai shi kaza ne, ko magana ta zo tana yaɗuwa tana shiga cikin mutane. Wannan khata. Allah gyara mana halin mu, Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Ya Allah karama mu da alfahari, inna Allah la yuhibbul farihin. Wannan kenan. Yace to fa min al-awwali, zai ba mu misali, man'uhu an yuqala lil munafiqi sayyid. Na farko shine misali, annabi ya hana, na farko shine annabi ya hana a cewa munafiki sayyid. A ya za a yi munafiki ya zama shugaba, ya zama sayyid? In ka ce sayyidi kamar shugabana, to ya za a ce munafiki ƙazamin mutum a ce masa sayyid? Annabi ya hana kada a gaya munafiki sayyid. Hadisin Imam Bukhari ya rawaito shi a cikin Al-Adabu Al-Mufrad, da Abu Dauda shi ma cikin Al-Adab, da Imam Nasa'i Al-Kubra a cikin Sunan Kubra fi Amal Yawmi wal Laila, da Imam Ahmad duk sun rawaito. Albani ya ce hadisi ne sahihi a cikin Sunan Abi Dawud. Wa man'uhu an yusamma al-inabu karaman, ya hana a ambaci inabi da ainihin karam, kamar yadda mun karanta a hadisin a baya, kar a cewa inabi ƙarami, karam. Haka wa man'uhu min tasmiyati Abi Jahal da Abil Hakam, duk mun karanta da ku. Annabi shi ya hana Abu Jahal a ce masa wato Abil Hakam. Ya ce wa kadhalika taghyiruhu alism Abil Hakam min as-sahabati bi Abi Shuraih. Canja sunan da yayi daga Abil Hakam, ya ce a'a, Allahu huwal hakamu, ya ce a'a, sunanka Abi Shuraih. Kaga yana caccanjawa sunan da ya ga bai dace da mutum ba, sai ya canja masa ya bashi wanda ya dace da shi. To kai ma haka ya kamata ka gaya wa mutum. Wa qala inna Allaha huwal hakam wa ilayhi al-hukm.
Annabi ya ce Allah shine alhakam, kuma hukunci gare shi yake. Wa minhu nahyuhu al-mamluk an yaqula li sayyidihi rabbi. Daga cikin hanawa da annabi yayi a ambaci mutum da sunan da bai dace da shi ba, bai kai ba a loda shi akan wannan suna, kamar bawa ya ce wa mai gidansa rabbi. Kaga ai kalmar ta yi nauyi, mai gidanka ka ce masa rabbi. Ko walis sayyidi an yaqula li mamlukihi abdi wa amati, ko kuma shugaba mai gidan bawa ya ce wa bawansa bawa na, baiwata, abdi wa amati. Annabi di ya hana wannan, sallallahu alaihi wasallam. Hadisi Imam Bukhari, Kitabul Itq, da Imam Muslim shi ma ya ruwaito a cikin Fil Alfazi min al Adabi wa ghairiha. Kada mai gida wanda yake yana da bayi ya ringa cewa kai bawa na, ke baiwata. A'a, Allah ne yake ce masa mu, yake ce mana mu bayinsa ne. Kuma rabbi, Allah ne zaka ce masa rabbi wa rabbuka Allah, ba wai wani mutum ba. Wa qala liman idda'a annahu tabib. Wata rana wani yayi da'awa shi ba likita ba ne, ya ce wai shi likita ne. Shi yasa yayi amfani da kalmar idda'a, yayi da'awar cewa shi dabib ne, ko yana ganin cewa shi din dabib ne. Sai ya ce da shi a'a, anta rafiq, kai ba dabib ba ne, saboda ya ga sunan likitan bai dace da shi ba. Yanzu fa mu fa dan wa ake cewa da shi wanda ya health technology, ko ba ga wani ba, yan health technology ko yan school of hygiene fa, mutum zai je ya buɗe chemist fa a cikin unguwa, ana cewa doctor, yana na'am. To wallahi wannan daidai yake da wannan abin da annabi ya canja. Mai sallan magani ma aka faɗa kai Fatawul Bari kan banda ƙari fa. Mai sai da magani aka faɗa, mai irin yanka Panadol ɗin nan, a ce mai dokta. Subhanallahi, kuma mutum ya yadda. To kawai ni alhamdulillah ma Allah ya taimake ni ma mun samu ma misali ma da za ku gane. To irin waɗannan ƙarerayin annabi canja su yake tsakani da Allah. Kai ka san school of hygiene ka gama, ko health technology ka gama, ko nursing kai, wanda a manya-manyan asibitoci nurse fa bai isa yi abin da likita yake ba. Nurse fa mai jinya ne fa za a ci, ko ba ka ba ne ba? Raka likitoci fa suke yi fa, a miƙo kaza, a miƙo kaza. Amma mu yau saboda canja abubuwa su ne daktoci a unguwa.
Ko mai sharar asibiti an ji kana da
Hadda mai shara asibiti? Ba wala, sai dai jahili wanda sai dai jahili dai in ya gashi da dan farin kaya ya ce da shi dakta. So ala ayi hal, na'am.
Society mu na Hausawa muke da wannan.
Eh, muke da wannan.
Muna da alaka da asibiti.
Sai a ce
kawai dakta.
To ba daidai ba ne gaskiya, tunda mun yi karatu a ilmance, a addinance, kada ku ba wa mutum sunan da ba nashi ba. Yanzu kun ga 'yan boko su suna da wannan tarbiyyar. Ana ba da labari wani profesa ne ko dakta ne a jami'a, yana kula da thesis na ɗalibinsa wanda ya yi masters ya gama, yana PhD, amma dai bai bai ba, ma'ana ba a zo yi defense ya zama aka ba shi certificate ya zama dakta ba. Yaya aka yi aka yi, wata rana wani abokinsa ya zo za su yi clear haka, sai ce, "A dakta." Sai shi kuma ɗalibin sai ce, "A na'am." Kuma ashe supervisor nasa yana nan, sai ya ce masa, "Oh, haka zama daktan ne?" Sai ya shafa kai, sai ya ce to ka zama daktan mu gani. Ta ai ya jika masa aiki, ai gaba ɗaya ya lalata aikin nashi gaba ɗaya, ya mai da shi baya, ya ce yanzu za ka sake sabon aiki, ka je ka gyara kaza, ka je. Ya yi ta ajiye shi, ya yi ta ajiye shi, ya yi ta ajiye shi. In an yi magana a jami'a ce an ba shi gyara ne, bai gama gyara ba tukunna. Dama kuma gyaran jami'a Allah rufa asiri ne kawai. Gyaran jami'a ba ai ƙwarai kuwa, yawwa, sai dai kawai Allah ya kare ɗalibi. Duk wanda kaga yayi graduation ya gama, dan dai wai gyare gyare wai na thesis din da ake kawai dai an bashi ya wuce ne kawai. Amma duk wanda ya daga takardar sai ya gyara, kuma suna yin gyaran, wannan ya gyara, wannan ya zo ya daɗa gyaran gyara.
Ka je supervisor ka yi maka gyare-gyare duk ya zuzzubar maka da aikinka, sai kuma ka zo ainihin defense da za ka yi a cikin makaranta, shi supervisor watakila ma baya nan ko yana nan, sai a zo a ce kai wa sa kai wannan aikin, ai kaza za ka kawo kaza ka, kuma baka isa ka ce ga wanda ya ce na yi ba, su zubar da kai. To haka ya gaya masa, ya ce ashe har dakta ake ce maka. Kuma magana ta gaskiya, supervisor a nan ɗin ai yayi daidai. Yaya za a yi a rinka ce maka dakta baka je ka gama ka samu takardar dakta ɗin ba? Wannan 'yan boko kenan. Ladabtar da muke, ko mutum ya kuskura wai a ce masa wai profesa, bai zama profesa ba, kuma a gaban profesoshin da suke gaba da shi zai sha abu nan. Ko kazar da aka yanka ta sai ta fi samun saukin yaga akan yagar da za su yi masa. Ba sa yadda da wannan wargin, sai dai ka ji mutum yana sa sa da ka gansu kana sa sa sa, yana na'am na'am, saboda me? Ya san baka kai ba. To wannan tarbiyyar ta a tsaye da mutum a inda yake tarbiyya ce islamiyya, saboda a kori ƙarya, a kori ƙarya. Ko malami ne wadda bai je PhD ɗin nan ba ya kuskura, inda yana karatu a jami'a a hannun wasu malamai suka ji ana ce masa dakta dakta dakta, to ya ga mugunta tabbatar hankali. Sai an zo a ce ba ana ce ma dakta kana amsawa ba. Suna da wahalar sha'ani fiye da yadda kuke tsammani. So a nan abin da nake so, dan Allah mu tsaya inda Allah ya tsaye da mu. Yanzu a ƙasar nan fa an kama mutum ba likita ba ne, bai taɓa zuwa ya je karatun likita ba, amma ya buɗe asibiti yana fede mutane, yana da ƙaton kemis yana rubuta magani, amma wallahi bai taɓa yin likitanci ba. Satifiket ɗin ƙarya ya zo liƙa kawai a bakin asibitinsa, kuma aka kama shi, kuma aka nuna shi, kowa ya gani. Su likitocin sun sani. Yanzu ko rashin lafiya za ka yi a kai ka wani asibiti, idan aka duba kan aka kai ka babban asibiti, sai ka ji daktocin suna tambaya wani asibiti aka kai shi, sai a ce ai an kai shi clinic ɗin wane ko asibitin wane. Sai ka ji suna cewa ai wane ba likita bane, ya aka yi je buɗe asibiti, ai ba likita bane. Su suna faɗa, sai su kace-kace da duk treatment ɗin da aka yi maka. Wannan ni a gabana ya faru, wani an kai shi asibiti, wani likita ya ta faɗa, ya ce za ku ta ɗaukan mutane kuna kai su wurin da ba likitoci ba. Aka ce ranka ya daɗe, ya za a yi mu gane ba likita bane ba, tunda dai kawai ce masa ake dakta. Ya ce ba wallahi ba dakta bane, na school of nursing ne fa kawai nan abin nan kaza kaza kaza. Su 'yan boko su sun sani akan makala, suna respecting wannan abu wadda mu musulmi masu addini da makaranta mu ya kamata mu kiyaye. A mutum a zo a loda masa professor, shi ba ko dakta ma bai zama, amma ana ce da shi prof, yana ya subhanallahi alazim. To annabi baya son wannan. Na ji daɗi da kuka kawo wannan misali, ya yi daidai. Kada mutum a bashi abin da ba shi bane, ya zama almutashabbi'u bima lam yu'ta, almutashabbi'u bima lam yu'ta. Yace wa tabibuha alladhi khalaqaha, anta rafiq kawai, amma tabibuha haƙiƙanin likita Allah shine likita na gaske, shi da ya halicce ta. Wal jahiluna yusammuna al kafira alladhi lahu ilmun bi shay'in min at-tabi'ati hakiman. Ibn Qayyim yace jahilai suna ne yanayi, wai sai su rinka ce da shi hakim a jahiliya. Wa minhu qawluhu lilladhi qala wa man ya'sihima. Wato kenan kuskure ne wannan a ce kafiri a ce da shi hakim, dan inna Allah kana aliman hakima, haƙiƙanin hakimu Allah ne. Daga ciki akwai wanda ya ce wa man ya'sihima. Wata ran wani ya zo yana huɗuba, wai yana so ya ce wanda ya saba wa Allah da manzan Allah. Ka san ba a haɗa Allah da annabi a cikin lamiri ɗaya, sai dai ka ce wa man ya'si Allah wa rasulahu ko wa man yuti'i Allah wa rasulahu. Ba ka taɓa ji an ce wa man yuti'ihuma ko wa man ya'sihima ba. Allah ya fi ƙarfin a haɗa shi da lamiri shi da wani. Kawai annabi ya ji wani yana cewa wa man ya'sihima, sai annabi ya ce kash, bi'sal khatibu anta. A wata riwaya bi'sa khatibul qaumi anta, tir da mai huɗuba na mutane irin wannan kai, baka iya huɗuba ba. Yaya zaka ce wa man ya'sihima?
Ba a cewa wa man ya'sihima, sai dai ka ce wa man ya'si Allah wa rasulahu. Ka duba yadda annabi yake wa mutane tarbiyya akan lafazi da za su rinka faɗa. Kaga yanzu wannan in mutum bai je makaranta ba, inda larabcin abu ne, ai kaga lodawa zai iya wuce kawai. Ina fatan kuna fahimta. Wa minhu qawluhu la taqulu ma sha Allah wa sha fulan. Daga cikin gyaran da annabi yake mutane akan lafuza da suke faɗa, kamar ka ce ma sha Allahu wa sha wani, ai Allah da wane sun so. A'a, sai dai ka ce Allah ya so sannan wane ya so. Amma ka ce Allah da wane, ma'ana da ganin damar Allah da na wane aka haɗu aka yi kaza kenan. Annabi ya hana, ba a cewa ma sha Allahu wa shi'ita, sai dai a ce ma sha Allahu summa shi'ita. Wa fi ma'anahu qawlu man la yatawaqqa shirk. Daga cikin ma'anan wannan hani, kamar wanda yake baya jin tsoron shirka, kamar ya ce mutum ya ce ana billahi wa bika, a'a, billahi wa bika, ko wa ana fi hasbillahi wa hasbika. Subhanallah, ya za ka ce a kana neman isar Allah da wani tare? A'a, wa mali illallah wa anta, ban da kowa sai Allah da kai. A sai dai ka ce sai dai Allah sannan kai. Dole sai dai an kawo sannan, sai an kawo summa. Ko kuma mutum ya ce ana mutawakkilun ala Allah wa alaika, ni fa na dogara da Allah da kai. Ka san ana faɗa wannan fa shirka ne, lafazin wannan lafazi ne na shirka, tarayya ne da Allah. Sai dai ka ce ana mutawakkilun ala Allah summa anta, na dogara da Allah sannan sai kai. Allah shine matakin farko, amma ka hada Allah da wani a lafazi guda. Ko wa hadha min Allah wa minka, ai wannan abun daga Allah da kai ne. Ai da ba dan Allah da wani ba da abu kaza ya faru. Yau ai da ba dan Allah da wani sun kiyaye wani ba, ai da mota ta buge shi. Wannan rashin hankali ne da rashin kulawa da lafazi. Da ba dan Allah ba sannan sai wani, to haka ake faɗa. Wa wallahi wa hayatuka, ko ka ce na rantse da Allah da wa hayatuka, a'a, ba a yin haka. Wa amsalu hadhihi al-alfaz allati yaj'alu qailuha al-makhluq niddan lillah, da misalin waɗannan lafuza da mafaɗin wannan lafazi yake mayar da abin halitta ya zama kishiyar Allah, wannan haramun ne. Wa hiya ashaddu man'an wa qubhan, ya fi tsananin hani da muni min qawlihi, daga faɗinsa ma sha Allah wa shi'ita. Wannan ya fi ma sha Allah wa shi'ita. Fa amma idza qala ana billahi thumma bika, to sai ya kawo thumma, ana billahi thumma bika, ba wai ana billahi wa bika ba. Ko ma sha Allahu thumma shi'ita, fala ba'sa, wannan ba laifi. Kama fi hadisi salasa, kamar yadda ya zo a cikin hadisin nan na mutane uku na Sahih Bukhari, la balagha li al-yawma illa billahi thumma bika. La balagha li al-yawma, ba da guzuri yau in ba Allah da na dogara ba sannan sai kai. Wannan babu laifi, riwayar Imam Bukhari a hadisul anbiya. Wa amma al-qismu sani, to ɓangare na biyu fa huwa an tutlaqa alfazu zammi ala man laysa min ahliha. Annabi ya hana a rinka sakin lafazi na suka akan wanda ba haka yake ba, kamar irin yadda ake dan yarfe a ɗauko na lafazi na cin mutunci ko na zargi ko na suka ana jefa shi akan wanda ba haka yake ba. Wannan annabi ya hana. Fa misluhu nahyuhu an sabbi dahar, misalin sa annabi ya hana a zagi zamani. Zamani kan mutum ya ce ka a wannan zamani mu dai Allah dai kaza. To me zamani ya ma? Me ya maka? Kai ai mu dai wannan shekara dai kai Allah dai kaza ɗinta. To me laifin shekara? Kaga duk wanda bai je makaranta ba zai ta amfani da lafuza na kuskure ba tare da ya farga ba. Ya ce wa qala inna Allaha huwa ad-dahr la tasubbu ad-dahra, ku daina zagin zamani dan Allah shine ad-dahr yuqallibu al-laila wan nahar. Ba Allah shike juya dare da rana ba, ba shine zamanin ba. To yaya za ku zagi zamani? Kamar kun zagi Allah ne.
Yace wa fihi thalathu mafasid, akwai barna guda uku. Ahaduhuma sabbu man laysa bi ahl. In ka zagi zamani, ka zagi wanda ba shi ya cancanta a zage shi ba. Dan ku to me zamani yayi? Me shekara ta yi? Me kaza yi? A'a, ai tunda ba su suke sarrafa kansu ba, akwai mai sarrafa su. To kenan in zagi ne ma shi wancan zaka zaga mai sarrafa su. To kaga an hana ka zagi wanda bai cancanta ka zage shi ba. Kamar misali yanzu shugaban ƙasa ya naɗa mai yin kaza da kaza da kaza da kaza a wurare, ya naɗa muku gwamna, ya ce ga aikin da gwamna zai. Ya naɗa minista, ya ce ga aikin da minista zai. Ya naɗa wane ne, ya ce ga aikin da zai. Kuma sun zo sun yi alkawari a gabansa. Balma yana kiransu ma ya ce kowa ya zo ya yi bayanin meye aikin da ya yi a shekarar nan ko a wata 6. Kamar yanzu ministoci, akwai lokacin da duk ministoci gaba ɗaya sai sun je sun yi presentation a gaban shugaban ƙasa. Kowa ya zo da takarda ya yi bayani a ministry ɗinsa a wata 3 da suka wuce ko wata kaza da suka wuce. Shugaban ƙasa yana zaune yana jotting da biro, kai mana bayani, kuma ana ɗauka a duniya ana gani da me da me da me kai, sannan ka gama ka faɗi matsalolinka. Yanzu kaga shi a matsayinsa na shugaban ƙasa ai yayi ya sauke nauyinsa, tunda ya bi, tunda ba shi zai mubasharan aikin ba. To sai wani ya zo, aikin da wane gwamna ne kamata ya yi shi bai yi shi ba, to sai ya kira shugaban ƙasa sai ya zazzage shi, ko ya je program sai ya zazzage shi, ko ya ci mutuncinsa, ko ya faɗi magana akan shi sauransu. To kaga anan ka zagi wanda bai kamata ka zage shi ba, ko ka ɗauki aibu ka liƙa shi ga wanda bai kamata ka liƙa shi a jikinsa ba. Shi ma shugaban ƙasan yana da nasa ayyukan da shi ya kamata ya yi, to da su ya kamata ka bincika wanda bai yi ba, in ya cancanta ka zage shi, ka zage shi akan wannan, amma ba ka zage shi akan abin da ya riga ya wakilta wani ya yi maka kuma wani bai maka ba, kuma kai ka tsallake shi. Ba mamaki ma wanda aka wakilta ya shi zai biya kuɗin ma ya ce a je a zage wani. Duk ba abin da ba a yi. So kai mai ilimi, ɗalibi da kake zuwa makaranta, to muna magana ne akan kiyaye lafazi. To ka zama mai basira, ka zama mai hikima, ka zama mai sani ya kamata. Wataƙila ɗanka ne ka ba shi kuɗi ya yi kaza, ya yi cefane, ya kai yara makaranta, ya biya musu kuɗin waye, ya yi kaza, ya yi kaza, ya kaza, duk ka yi komai, kuma ka ce lalle lalle ya wannan. Kawai shikenan sai matarka sai ta zo tana zagin ka, ai baka ba su kuɗin cefane ba, ai baka biya kuɗin makaranta ba. Kaga anan gurin ta zagi wanda bai kamata ta zage shi ba, saboda ya riga ya sauke nauyin shi. Haka ne? Kuma akwai abin da kai ba za ka yi mubashararsa ba, ba za ka iya yi ba. Wannan ku ɗauke shi kamar a ma'aikata. Yanzu kamar misalin vice chancellor a jami'a ya kira senate meeting, an yi meeting, ya kafa doka don lakcarori a rinka shiga aji, kuma yana da wakilai, yana da HODs, yana da deans, yana meetings da HODs da deans, duk yana meeting da su. Kaga shi bai da alaka da lecturer kai tsaye ya ce masa yi kaza ko kar kai kaza, saboda akwai wanda zai ba wa umarni ya je ya ba wa lecturer nan umarni. HOD, head of department, shine yake da damar da zai sa ido akan lecturer, ya zo lecture ko bai zo ba, ya kula da yara ko bai kula da yara ba, ko da sauransu. To shikenan sai wani lecturer ya yi laifi, bai daidai ba a wata jami'a, ko ya je ya rashin gaskiya ko ya kaza, kawai sai ka zo kana zagin vice chancellor. Kaga ka zagi wanda ba shi ya kamata ka zaga ba, don wancan ya riga ya sauke nauyinsa. So shi yasa jahili shine yake irin wannan, amma mai ilimi wato baya wannan. Waqisu ala zalik, ku ta kiyasi akan wannan, haka yake faruwa. To ilimi yana da daɗi. Kaga a can aka ce kar ka ɗauki sunan da wani bai cancance shi ba ka gaya wani, an hana ka. Haka kuma kar ka ɗauko mummunan suna ka gaya wa wanda me bayi da wannan ɗabi'ar, kai ka ce kamar ka ce makaryacin banza, alhali kuma mai gaskiya ne, ka zalunce shi. Kuma ko da ya maka ƙaryan, yin ƙarya ɗaya ba ta mai da wani ya zama maƙaryaci. In ka ce maƙaryaci, ma'ana ɗabi'arsa ƙarya ne kullum.
Ban sani ko kuna fahimta na. So irin waɗannan tarbiyya da manzon Allah ya mana a sunnar Annabi, wato zaka sallallahu alaihi wasallam, zaka faɗaɗa bayani mai tarin yawa akai dan ya nuna mana kyakkyawan alaƙa da zamantakewa da ya kamata wato ma'aikata. Ina fatan kuna fahimta. To wannan kenan. Yace asaniya ko okay, afwan, abu na biyu, anna sabbahu mutadamminun lishirki, zagin zamani yana ɗauke da shirka. Fa innahu ma sabbahu illa li dhannihi annahu yadurru wa yanfa. Duk wanda ya zagi zamani, malam, to bai zagi zamani ba sai da ya kuduri a ransa cewa ashe zamanin nan yana cutarwa, ashe zamanin nan yana amfanarwa. A asali kuma Allah ne mai cutarwa, Allah ne mai amfanarwa. To shi kansa zagin zamani akwai shirka a ciki. Saboda me? Kenan ka yadda zamani shine ke kawo alheri, shine ke kawo sharri. Tunda yanzu ya kawo maka sharri, kai tunda kana ganin shi yake kawo sharri ba Allah ba, sai ka zage shi. To ga shirka, ga zagin wanda bai kamata ka zaga ba. Kuma da yawa kun san ana zagin zamani. Jahilci, jahilci bai da kyau, jahilci bai ba, rashin zuwa makaranta tsiraici ne. La tasubbu dahar, ana dahar, in ji Annabi, Allah ya faɗa. Uqallibu al-laila wan nahar, ni nake juya dare da rana. Yace wa annahu zalim, kuma shi zamanin shine azzalimi kai a wajenka. Yace wa ash'ar haula'i fi sabbihi kathiratun jidda. Misalan waɗannan da kamannin waɗannan a cikin zagin zamani suna nan da yawa ƙwarai da gaske. Wasirun min al-juhali yusarrihu bi la'anihi, kai da yawa cikin jahilai, inji Ibn al-Qayyim, ya ce ƙarara suke fitowa su zagi zamani ƙarara. Yanzu misalin jirgi yayi wani abu, sai ka zazzagi jirgin nan, shi wannan jirgin akwai kaza. To me ruwan jirgi? Direban jirgi zaka zaga. Jirgi ne turbulence ya shiga cikin gargada, pa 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 pa, kawai sai ka ta zagin jirgi. Yanzu kana da hankali kuwa? Jirgi ba sarrafa shi ake yi ba, direban jirgi zaka zaga. Ina fatan kuna fahimta. Wannan kenan. Asalita, abu na uku, anna sabba inna ma yaqa'u ala fa'ili hadhihi al-af'al. To za mu iya buga misali da wani abu makamancin wannan akan malaman makaranta masu dukan yara in sun makara, ko ba haka ba ne ba? Yanzu yara ƙanana galiban yawanci iyayensu mata ne suke makaran da su, ba su suke makara ba. Saboda me? Shi dai ba zai tashi ba sai an tashe shi daga bacci. Shi bai iya dafa abinci ya karya ba sai an dafa masa ya karya. Shi bai iya sa uniform ba sai an masa. Shi bai iya wanka ba sai an masa. Shi bai iya ɗaukan jaka ba sai an ɗauko masa. Komai uwarsa ce za ta yi masa. Idan ta tashe shi da wuri, wannan na gaya muku majority, akwai yara 'yan taurin kai na sani, a tashe shi a masa abin da za a yi ya makale a wani guri, ba su nake magana wa nawadir la hukuma laha alaiha. Yaron da uwarsa bata tashi da wuri ba, mai nauyin bacci ne, bata shirya shi da wuri ba, ta jinkirtar da shi, bata ba shi abin karyawa ba, bata yi masa wankan kirki ba, bata ma haɗa masa homework ɗinsa ba, bata yi kaza ba, ya zo a makare, kai ko malamin makaranta ka kama shi ka zane shi. Yaya? Yanzu ka ajiye abu inda ya kamata ka ajiye? A'a. To kaga a nan kamata sai ka rinka rubutawa, ka ce za ka kira iyayen yara, ka kira uban ka ce ya yaran ka yake magana? Sai ce wallahi uwar ce ga ta nan, ga ta nan, wallahi ba su da laifi, uwar ce take makarar da shi. To kaga a nan ba laifin yaro ba ne. Haka ne ko ba ka ba ne ba? To da ku iya kiyasi akan wannan da yawa da yawa, abubuwa masu tarin yawa ƙwarai da gaske. Ko kuma yaro ya zo da kaya mai datti, ko ya zo ba a yi mai aski ba, shi ka san baya iya wanki da guga. Ka duba iya shekarunsa, wannan yana iya wanki da guga? To don me zaka dake shi dan ya zo da kaya masu datti, tunda shi ba shi yake wanki ba, shi ba shi yake guga ba? Kaga a nan ka fada kan wannan hadisin na ka ɗauki abu ka ɗora akan wanda bai cancance shi ba. Sai ka nemo mi? Sai ka nemo iyayensa. Yace jahilai suna buɗe baki su zagi zamani. Sannan sai ya ce abu na uku, anna sabba inna ma yaqau ala fa'ili hadhihi al-af'al allati law ittaba'a al-haqqu fiha ahwa'ahum la fasadati as-samawati wal ard.
Zagin yana fadawa ne akan mai aikata waɗannan aiki, shi ne ya cancanci a zage shi in har za a zage shi ɗin. Da a ce alhaƙu zai bi soye-soyen zukatansu, to da sammai da ƙasai sun rugurguje ga baki ɗaya. Da ƙur'ani zai bi soye-soyen zukatansu, ko da Allah zai bi soye-soyen zukatan mutane, to da sammai da ƙasai gaba ɗaya sun rugurguje. Wa idza wafaqat ahwa'ahum hamadu dahra. Jahilai idan abubuwa na rayuwa ya dace da son zuciyarsu, sai su yabo wa zamani, wa asnau alaihi, sai su wato su gode masa, su yabe shi. Amma in zamani ya zo musu da akasi, to zamanin nan zai sha zagi. Yanzu kamar misali camfin da ake na watan August. Yanzu watan August ne ke ba da ruwa ko Allah ne ke ba da ruwa? Ko bara ni na sani, ni bara na yi lissafi na gani, ruwan da aka samu a bayan August ya fi na cikin August. Amma mu duk abin da ake ce mana, ai watan August shine watan ruwa. Kawai da August ya kama ta watan ruwa. To wanda ya believing da wannan cewa August ne ke kawo ruwa, to kaga ya manta da Allah. In Allah ya ga dama zai iya kawo shi a January, wannan ruwan August din sai kawo shi a January. In ya ga dama ya mai da shi Disamba, kamar yadda yake caccanjawa. Wani lokacin kaga August din ta shigo har an yi sati 2 3 ba a samu ruwan ba, sai kuma ƙarshe. Wani lokacin kuma kafin August din ai ta ruwa, ai ta ruwa, in an zo August din kuma ƙarshen ta ko tsakiyar ta kaga ruwan ya ɗauke, sai jifa jifa. So asali wa yake saukar da ruwa? Allah. Afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun a antum anzaltumuhu min al-muzni am nahnu al-munzilun. Allah ce bugar wanda kuke sha ba mu ku ne kuke saukar da shi daga sama ko mu muke saukarwa? Da ku da August duk ɗaya ne ai. Yanda August bai isa saukar da ruwa ba, kuma ba ku isa ku saukar da ruwa ba. Allah ne ke saukarwa. So itiqadi, kudircewa cewa August ne mai ruwa, to wannan ba daidai ba ne. Kai ma kama ce wai dole watan August shine watan ruwa, to wa gaya ma? Zama kuka yi kwa shirya da Allah ya ce dole ruwa, mamakon ruwa August zai kawo shi? Ka ce dai akan dace a samu watan August ruwa yana zuwa, wani lokacin kuma Allah zai iya canja shi. Ina fata ana fahimta. Baka da bambanci da cewa tauraro kaza ne yake bamu ruwa, tauraro kaza ne yake bamu ruwa. Wannan shi ma kaga duk shirka ne, ya kamata a kiyaye. Wa min hadha qawluhu la yaqulanna ahadukum ta'isa ash-shaytanu fa innama yata'azamu shaytan.
Baya so shaitan ta isa shaitan ya halaka ko ya taɓe shaitan ba a faɗa. Kana gaya masa yin shi ce a shaitan da ya san shi shaitan ne ai. Shi daman taɓaɓɓen ne baya zama zai ji girma hatta ya kuna mislul kalbi kamar gida sai ga yana ta faɗi yana girma sai ce bari a ci da kowace sai ke yana girma sai na fada wani da ƙarfi na.
Tunda har ka zo kana zagin shaidan, kana cewa wani ta isa shaitan, ba a faɗin haka. Walakin liyaqul bismillah. Idan ka ga shaidan yayi wani abu na ba daidai ba, sai ka ce bismillah ko a'udhu billah, ka dai liƙa al'amarinka ga Allah. Fa innahu yatasagharu, zai ta zamantowa ƙarami, yana karanta, hatta ya kuna mislu az-zubab, sai ya zama kamar kuda. Duk lokacin da ka ce bismillah, ma'ana da sunan Allah abu kaza yake faruwa, in abu kaza ne da sunan Allah, in ma kaza ne da sunan Allah, to ya tasaghar, zai ta zamantowa saghir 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 hatta ya kuna mislu zubab, sai ya zama kamar me? Kamar kuda. Haka annabi ya faɗa hadisi Imam Abu Dawud da Imam Ahmad da Imam Nasa'i a cikin As-Sunan Kubra da kuma fi au ake fi amalin yawmi wal laila. Wannan kenan. Wa fi hadisin a إن العبد إذا لعن الشيطان يقول إنك لتلعن ملعنا. Idan mutum ya tsine wa shaidan, ba ana so a nuna mana ba a tsine wa shaidan ne. Shi duk lokacin da ka tsine masa, to sai ce a yayi
Ya ci nasara aikinsa. Kamar wani lokacin yana rashin mutunci, aka nuna masa ma an gane yana rashin mutunci, to sai fara cewa to ashe an ma gane yana yi. To shaitan ba a tsine masa. In ka tsine to ai ka tsine wa tsinanne ba ka la'ananne ne ko ba ka ba ne ba.
sai ce
Wa hadha qawlu akhza Allahu shaytan, kamar faɗin akhza Allahu shaytan, Allah ta faɗi shi ne
Da sauran makamantansu, duk wannan shaidan farin ciki yake yi in ya ji wannan. Wa yaqulu alima Ibnu adama anni niltuhu bi quwwati. A dan adam, shaidan zai ce, a dan adam ya san cewa na same shi da ƙarfi na, na yi nasara a kansa har yana tsine min. Fa arshada an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, afwan, wa dhalika ma yu'inuhu ala ighwa'ihi, wannan shi zai taimake shi akan tabar da mutane. Fa arshada an-nabiy sallallahu alaihi wasallam man massahu shay'un min ash-shaytani an yadhkura Allah. Shi sa manzon Allah ya shiryar da musallallahu alaihi wasallam duk wanda wani abu na shaytan ya same shi to ya ambaci Allah. Wa yasta'iza billahi minhu, kuma ya nemi Allah ya tsare shi daga shaytan. Ka ambaci Allah, ka ce Allah ka kare ni daga shaytan, amma ba wai ka tsine wa shaytan ba. Kamar ka zo ka cike ta tsine wa shaytan kana la'antarsa, wannan kana ƙara masa ƙarfi ne, kana ƙara masa farin ciki da jin daɗi. Fa inna zalika anfa lahu, wannan shi yafi amfani gare shi. Wa aghyadu lishaitan, amfani ga bawa in ya nemi Allah ya kare shi daga shaitan, amfani ga bawa idan ya nemi Allah Ubangiji wato ya shiga tsakaninsa da shaitan, kuma ya ambaci Allah. Wa aghyadu lishaitan, kuma shine yafi wato kuntatawa da fusata shi shaitan din. Wa min dhalika nahyi sallallahu alaihi wasallam an yaqula ar-rajulu khabusat nafsi, walakin yaqulu laqisat nafsi. Daga cikin wannan manzo Allah ya ce kar mutum ya ce khabusat nafsi. Kalmar khubsu ba a so a yi amfani da ita akan mutum, sai dai ka ce laqisat nafsi. Abin da ake nufi wato laqisat nafsi ma'ana halina ya lalace, halina ya yi mara kyau. Shi ya fi dacewa da ka ce khabusat nafsi. Wa ma'anahuma wahidin, duk da kalmar laqisa da khabusa a larabci duk abu ɗaya ne, amma a ran ɗan adam ba a so a danganta kalmar khabusa a kan ran ɗan adam, sai dai a sa laqisa. Ka duba tarbiyyar lafazi, ai ghassat nafsi shine dai duk ma'anar ɗaya ne, da laqisat da khabusat da ghassat duk abu ɗaya ne. Rai ya lalace ko ya yi wata ɗabi'a mara kyau, amma lafazin da annabi ya zaɓa maka sai dai ka ce laqisat nafsi, ko daidai yake da sa'a nafsi, yani sa'a khuluqu nafsi, ɗabi'ata ta yi muni, shine abin da ake nufi. Fa kariha lahum lafzul khubsi, annabi ya kyamatar musu amfani da lafazi na khubs, lima fihi min al-qubhi wa shana'a, saboda akwai abun ki, wato mummunan abu wanda yake shani'a ne. An ce abu shani'a wanda yake abu da bai da kyau, abun kyama, sallallahu alaihi wasallama. To a nan Ibn Qayyim ya kama mana wannan dan ya nuna mana tarbiyar baki, tarbiyar lafazi da ya kamata mu rinka kiyayewa wajen amfani da shi. Sai mu dakata a nan saboda yanayi na lokaci. Abin da muka faɗa daidai Allah muke roƙo ya mana arziki ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe muna neman afuwar Allah ya yafe mana. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.